Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin Zuciya, Muradin Zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Kaiton So, wallafar Hafsat Afnan, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Liba ta kira Sawad har yana mata masifa zai katse ta. Yana cewa ni za ki raina hankali, sai ki buɗe kunnenki da kyau ki saurare ni. Kar ki kuma gangancin ɗaukar waya da sunan kirana, balle ta kai ki ga tunkarar inda nake. Enemies kawai. Nan ne muka tsaya, yanzu ka za mu ɗora. Har zai yanke call ɗin ya ji ta ce, Hamza, ko ba za ka saurare ni ba? To, ka tsaya. Wannan makullin da yake wajenka ba original ba ne, dama can tarko ne ya ɗana maka, sai gashi ka yi nasarar faɗawa ciki. Sannan kuma ka daina tunanin cewa bakin mu ɗaya da ƙanin mahaifinka. San abin ba haka yake ba. Don ka sani na shigo nan gidan ne don na taimaka wa rayuwarka. Sannan a shirye nake sai ka tuntuɓe ni a sirrance ka ji badu da kuma sanin ko ni ɗin wace ce. Sai na ji daga gare ka. Ɗif ta datse call ɗin. Baki sake wayar da kallo kafin ya bar da kallon sa ga SS Jibrin wanda ya tsare shi da ido yana murmushi. Can SS Jibrin ya ce, ranka shi daɗe, ko kaɗan ban yi mamaki ba. Dama na sha faɗa maka cewa wannan yarinyar bakin su ɗaya da mutumin nan. Idan ba haka ba, me yasa ta yi amfani da wayarsa ta kira ka bayan tana da nata wayar? Alamu ya nuna cewa shi ne ya saka ta ta kira ka a gabansa. Hakan kuma na nufin akwai wani shiri na musamman da suke ƙoƙarin ɓullowa kar mutumin nan ya zo ya ɓata maka suna ya ce kana neman matarsa. Murmushin mamaki ne ya suɓuce wa Sawad. Ya cije bakin shi tare da shafa ƙasumbar shi. Ya ce gaskiya ne, ta samu wannan don ta samu kusanci da ni. Kaga ta nan ni ma zan samu na ɗana musu tarko na wanda zai shallake tunaninsu duka. Kai mana arranging haɗuwa ni da ita nan da kwana 2 idan mun da kenan. Na bar komai a hannunka don bani buƙatar sake sauraron wayarta. Yana gama faɗar hakan ya maƙale jakarsa ya gaba. Ta sauran SS Jibrin ya miƙe ya karɓi jakar da ke rataye a bayansa yana faɗin, an gama ranka shi daɗe, zan neme ta a waya insha Allahu. A can wajen sun tarar da SS Usman a cikin mota yana jiran fitowarsu. Babu ɓata lokaci suka bar gidan sai garin Sokoto. Liba kuwa bayan sun gama ta goge lambarsa gudun kar Alhaji ya san ta yi magana da shi. Sannan ta mayar da wayar ta ajiye masa gefe. Har yanzu kuma bacci yake sai ka ce mai baccin mutuwa. Ba shi ya tashi ba sai kusan 10. Babu salati sai uban hamma. Yana lalubo wayarsa yana dubawa don a zatonsa zai ga missing call ɗin Sawad ne, amma wayar hasali ma babu wanda ya kira shi. Tsaki ja yana faɗin, yaron nan yana wasa da ni. Na ba shi lokaci amma bai yi amfani da shi ba. Ai kuwa yanzu zai ga aiki da cikawa. Kiran wani a cikin ma'aikatan gidan yayi a waya yake tambayar sa ko Sawad na nan ko ya fita. Ya ba su amsa da cewa tun 8:30 ya bar gidan amma bai san inda za su ba don tare suka fita da shi da security ɗinsa guda biyu. Murmushi ya sannan ya miƙe tsaye ganin plan ɗinsa na tafiya yadda yake so. Kicin ya nufa inda ya tarar da Liba har ta gama haɗa breakfast. Tana wanke abubuwan da ta ɓata. Ƙala bai ce mata bai shiga dube-dube. Can ya hango ta sharɓeɓɓiyar wuƙa. Ta sauri ya je ya ɗauke ta ya shiga jujjuya ta a hannu. A kiɗime Liba ta ce, Alhaji, me za ka yi da wuƙa kuma? Dariyar mugunta yakan ya ce, wanke idon ki sha kallon matata. Bata gama shanya mamaki ba ta ga ya rantsa idanu. Ya yanki goshin shi da kyau. Sai ji kake ki yana ta kururuwa azaba. A hannuwa ta sa ta rufe bakin tana mamaki wannan bawan Allah ta kuma tunanin dan duk ta san salon mateci ne. Ta sauri ta isa gare shi ganin yana ne ya sake yankan wani ɓangare na jikinsa. Tafka wuƙar dai tana hawaye tare da girgiza masa kai ta ce, haba Alhaji na, me haka? Cibiyar da ka juya kanka illa har kana ƙoƙarin ƙarasa. Shin me ya zafi ne haka? Dariya ke ce da shi ganin jini na malala daga hannunta zuwa ƙasa ya ce, alhamdulillah, na ƙara samun wani evidence ɗin a cikin shirina. Wacce wuƙar ya daga hannunta tare da janyo ta zuwa jikinsa ya sa wuƙar a daidai saitin wuyarta. Hakan ya sa jikinta ya shiga rawa sosai a yayin da ƙirjinta ke ƙoƙarin fasowa waje don tsoro. Dariyar mugunta ya sosai kan ya ce, kwantar da hankalinki 'yan mata, babu abin da zan miki. Amma ina son idan 'yan sanda sun zo ki ce musu Sawad ne ya mana wannan aika-aikan don ƙwace kuɗaɗen mahaifinsa a hannuna, ni kuma na ƙi bashi don ina masa tanadin su saboda a yanzu haka almubazzaranci ne zai yi da su, amma ya ƙi fahimta. Shi ne min wannan illar. Ke kuma da kika zo cetona shi ne wuƙar ta yanke ki, sannan mu ce ya yi mun.
Gaba da wasu 'yan kuɗaɗe nawa na kaina miliyan 5 wanda na yi ajiyar su a gida. Ina fatar kin ji abin da na ce. Wallahi idan kika sake kika ƙaryata wannan zancen, to na rantse sai kin nadama. Kina ji na ko? Ya sake ta tare da daka mata tsawa, yana mai nuna mata wuƙa. Ƙwallon takaici da kuma tausayin Sawat ne ya zubo mata. Da sauri ta ce, na ji Alhaji, na yadda. Yadda ka ce hakan za a yi. Ya ce good. Tana ji tana kuma gani ya ɓoye wannan wuƙar, sannan ya goge duk wani jini tare da ɗaure musu inda jinin ke zuba. Amma kafin nan sai da ya sada su da ɗakin baccinsa, ya bata wurare da jini don a tabbatar da cewa a nan abin ya faru. Duk ma'aikatan gidan sai da ya siye su duka, da masu tsaron Allah ne da makiran, duk an biya su kuɗi don goyon bayan wannan makircin na Alhaji. Liba sai kuka take don ta tabbata idan magana ta fito zai ce dama ya faɗa cewa bakin ta ɗaya da mai gidan nata. Kafin ka ce mai, tuni wani 'yan sanda sun cika gidan da 'yan jaridu. Abinka da sanannen mutum kamar Alhaji Aliyu Mandawari, kasancewarsa ɗan siyasa shi yasa ya kasance kowa ya san shi. Ya sha fitowa takarar kujera da dama, amma har yau ba a zaɓe shi ba. Kawai bai daddara ba, don a halin yanzu haka ma kujerar sanata yake nema. Naira kuwa sun sha kuka a duk sanda yake kamfen yana almazazzaranci da dukiyar bawan Allah Sawad. Ma'aikatan gidan duk sun sha tambayoyi, kuma yadda Alhaji ya tsara musu haka ɗin suka faɗa. Suka dai ce sun ga fitarsa da gudu da wani jaka, amma ba su san ko menene a ciki ba. Suka fice shi da security ɗinsa biyu. Haka ita ma Liba tana kuka ta faɗa musu yadda ita ma Alhaji ya tsara mata. Bayan ta gama bayani aka ɗauki inda aka ji musu rauni a hoto. Za ka sha mamaki sosai idan na ce muku raunin da Alhaji ya yi wa kansa ta shiga sosai da sosai. Tsabar iya makirci. Idan ka ga wannan raunin, za ka rantse cewa ɗan adam ba zai iya yi wa kansa wannan aika-aikar da gangan ba. Alhajin ya ƙara da cewa har ma ya yi rantsuwa da cewa shi Sawad ɗin ya fita wai sai ya kashe shi nan ba da jimawa ba. Abin da ya ƙara ɗaga hankulan 'yan sanda kenan. Layinsu kuma neman duniyar nan an masa ta ƙi shiga. A cikin mota ne ya canza SIM card ɗin shi. Don zai bar gari yakan cire ya sa wanda ba a san shi da shi ba saboda tsaro. Kafin ka ce mai, tuni social media da duk wata kafa ta yaɗa labarai ta bazu da hoton Sawad da na Alhaji da kuma hoton hannun Liba. Wai yayi niyyar kashe ƙanin mahaifinsa da matarsa akan dukiya. Sannan kuma ya yi awon gaba da miliyan 5, kuma zai dawo ya kashe shi idan bai sami yadda ya ba. Aka ce duk wanda ya gansu ya kira 'yan sanda. Suka ba da lambar 'yan sandan ko kuma ya je police station mafi kusa ya kai ƙara don a yi saurin cafke shi. Wanda ya wannan taimakon za a ba shi kyautar miliyan 1. Mutanen jin zancen kuɗi ya bawa sai kowa ya fasa ido a gari, musamman matasa. Duk wanda su gani akan hanya ya musu kama da Sawad, saurin cafke su suke. Sai sun duba hoton shi da kyau, idan suka tabbatar cewa ba shi ba ne sai su sake shi ya wuce. Duk garuruwa 36 ɗin nan babu inda ba ɗauki zancen Sawad ba. Allah ne kawai zai kuɓutar da shi. Sammako su Baba Adamu suka raka zuwa Abuja, shi da Nura. Umma ta yi ta yi cewa ba za ta bi su ba, amma san Baba ya hana. Yace ta san da cewa ta damu da shi ne, ta yi tawarta ta bar shi. Haka dai tana ji kuma tana gani suka yi tafiyar su, suka bar ta babu yadda ta iya. Suna isa asibitin da wuri, amma suka ce ma babu Yasir. Dr. Ma da suke tambayar sa ce musu akai babu wanda zai samu ganin shi a halin yanzu saboda shirye-shiryen komawa ƙasar sa yake, dan ya gama abin da ya gashi. Jarida ita ma suka ce an sallame ta tun jiya, wanda aka yi aikin idon dai ba a san inda ya shiga ba, dan ba a riga an sallame shi ba, ya sallame kanshi. Cike da tashin hankali suka bar asibitin. Nura ya ba da shawarar su je gidan Uncle Tahir, wataƙila Child ɗin suna tare da su. Kada suka isa, Uncle Tahir ya shaida Nura kuma sun musu tarba a mutunce dan sun san darajar ɗan adam. Bayan an gama gaisa, Nura ce da Uncle Tahir, "Abba, dan Allah ko su Daddy na nan?" A jiya zuciya sai kan ce, "Ai kun yi rashin sa'a, dan da safiya ne suka kama hanyar Sokoto." Da sauri Baba Adamu ya ce, "Tare da Yasir?" Cike da rashin fahimta ya ce, "Wani Yasir ɗin kuma? Ai duk mun nemi ku har an rasa, kuma an kira ku ba ku ɗaga ba. Ƙarshe ma kashewar kuka ga baki ɗaya. To me kuma za su tsaya yi tun da inda suka zo nan domin su sun yi gaba abinsu, kisa suka kama hanya yau." A fusace Baba ya dubi Nura wanda jikinsa ya sanyi sosai ya ce, "Kun ga irin ta ko? Na rantse ba zan yarda ba da kai har Hauwa. Duk inda za ku shiga ban damu ba, sai kun nemo mu Muhammadu." Cike da tausayin su Uncle Tai ya shiga lallashin baban. Can da ya sako shi ma ya shiga ba Uncle haƙurin abin da ya faru da kuma godiya kan halaccin da aka yi wa Yasir. Murmushi Uncle Tai ya sannan ya ce, "Ai ɗa na kowa ne, sannan kuma ni ban ga laifin nasa ba, dan yana da dama ya zaɓa kansa abin da yake ganin ya dace da rayuwarsa. Babu matsi balle takura a wannan rayuwa da muke ciki. Idan za ka yi taimako kuma ka yi shi don Allah ba don wata manufa ba. Ta haka don Allah mu bar wannan zancen, fatan mu dai Allah ya sa a gansa." Suna fita sun ɗan zagare amma ba su ci karo da komai kama da Yasir ɗin ba. Layinsa kuwa har zuwa wannan lokaci ya ƙi shiga. Babu yadda suka yi, haka dai suka koma Kaduna rai babu daɗi. Bangaren Yasir washe gari bayan ya karya ya wanka, sannan Alhaji Zaid ya zubo masa manyan kaya a cikin kayayyakinsa ya bashi ya saka.
Da yake yanayin jikinsu duk kusan ɗaya ne. Matar Alhaji Zaid ɗaya mai suna Hajiya Maimuna, ‘'ya'yansu uku, sannan kuma duka mata ne. Allah bai taɓa ba su haihuwar ɗa namiji ba. Hakan kawai bai sa ya ji sha'awar ƙarar aure ba, don ajiye mace fiye da ɗaya baya cikin tsarinsa. Yana masifar son ɗa namiji, shi yasa yake kyautatawa ‘'ya'yan ‘yan uwansa. Yanzu haka ma sosai yake jin Yasir a ransa, tamkar shi ya haife shi. Kausa ita ce babbar ‘yarsa, tana auren wani ɗan tsohon majalisar dattijai na ƙasa ne, wanda ya kasance abokin Alhaji Zaidu ne kud da kud. Yanzu haka tana zaune da mijinta Fahad a United States, don a can yake aiki. Sai Farida mai bi mata, wacce take da shekaru 25 a duniya, yanzu haka tana final year ɗinta a Phoenix University, California. Tana can ba su yi hutu ba. Umma Salama ita ce auta, wacce aka sangarta da kuma shagwabawa, kasancewa ta ita ce ƙarshen haihuwa. Sam ita ta bambanta da sauran 'yan uwanta, don ta taso ne ba ta ƙaunar wani talaka ya raɓe su. Ga wulaƙanci na fitar hankali, kai ka ce ba musulma ba ce. Duk da cewa kana ganin zubin Yasir, tabbas za ka san cewa talaka ne, amma hakan bai hana shi tafiya da imaninta ba, wanda ta ji a ranta cewa za ta sa dadinta ya taimaka masa kawai don ta samu ta mallake shi a matsayin mijin aure. Sai dai kuma wulaƙancin da ya mata ya zafafe ta a jiya. Ta tabbata da a ce wani ne ya mata irin wannan cin fuska, to da wallahi sai ya nadama zuwansa duniya. Amma da ke haranta take cin wannan bawan Allah, shi yasa ta shanye kayan takaicinta. Salma na da shekara 22 a duniya, sannan tana level 3 a Baze University Abuja. Don ita ba ta sha'awar nesa da iyayenta, shi yasa ta zaɓi yin karatunta a nan gida. Bayan an natsu, Alhaji Zaidu da iyalansa suka nemi jin labarin Yasir. Shi kuma saboda halaccin da wannan bawan Allah ya masa, ya sa ya kashi labarin komai na rayuwarsa ya bashi. Kowa a nan sai da jikinsa ya sanyi sosai da labarin. Ummu Kausar, kamar yadda ake kiran Hajiya Maimuna, har da zub da ruwan hawayen tausayinsa. Uwar gayya kuwa ko dukansa ba ta ba, amma dai ta tausaya masa. Gyaran murya Alhaji Zaidu ya ce, Allah mai iko kenan, mai kuma yadda ya so da bawansa. Wato fa ita rayuwa da kuke ganin ta, bawa ba iya cewa ga yadda za ta fara masa, balle har ya ce ga yadda za ta ƙara masa. Hakikanin gaskiya Muhammadu, ka ga jarabawa daban-daban daga wajen Ubangiji, kuma ina maka addu'ar Allah ya sa ka cinye sa. Yanzu dai ga wayata nan, ka karanta min lambar wani naka, don na san ba za ka rasa riƙewa aka ba. Mu kira a sanar musu da inda kake. Alhaji Zaidu ya faɗa tare da ɗaukar wayarsa, ya dube shi ya ce, ina sauraron ka. Babu ɓata lokaci karanta masa lambar Nura. Bugu ɗaya ko a na biyu uku ya ɗaga ɗauke da sallama a bakinsa. Bayan sun gaisa ya ce, kai ne Nura, ɗan uwan Muhammadu? Cike da tashin hankali Nura ya miƙe yana faɗin, eh ni ne, ina ɗan uwan nawa yake? Ko wani abun ne ya same shi? Sannan kuma waye kai dan Allah, na roƙe ka kar ka cutar min da shi. Da sauri Alhaji Zaidu ya katse, bawan Allah ka kwantar da hankalinka, dan ɗan uwanka ya faɗo a hannun nagari. Sannan ina mai farin cikin sai shaida maka cewa Muhammadu yana cikin ƙoshin lafiya, gashi nan ma ku yi magana. Ya miƙa Yasir waya a hankali, ya yi wa Nura sallama. Cike da rawan murya ce, Yasir kai ne? Ina fatan babu abin da ya same ka ko? Murmushi kan ya ce, I'm very happy. Ina ummata? Kafin Nura ya sake magana, Baba da ke gefensa ya karɓe don ya fahimci da Yasir Nuran ke waya ya ce, Muhammadu, kana ji na? Kawunka Adamu ne, kana ina yanzu? Ya ce, ina nan cikin Abuja baba. Ina umma na? Ya furta a yayin da hawaye yake gangaro masa. Baba ya ce, Muhammadu, ka kwantar da hankalinka, ummanka tana nan Kaduna, mu ma ɗin ni da Nura dawo mu kenan daga Abuja, wa mun je neman ka, to dama ba mu ganka ba ne shine muka yi fitowar mu, yanzu haka ma ko gida ba mu kai ba, ka gaya mana inda kake sai mu juyo. Ya ma rasa ta cewa sai Alhaji Zaidu ne ya karɓi wayar, don ya ji komai da ke a hands free ya saka. Bayan sun gaisa da baba ya ce su huta abinsu, ba sai sun komo ba, yanzu nan zai kawo musu Muhammadu har Kaduna. Ba dan baba ya so bai ce masa to kawai. Suna gama waya, a gurguje su Alhaji suka shirya tafiya shi da Yasu da kuma direba. Salma ta so ta bi su amma babu yadda ta iya. Tana ji kuma tana gani. Ya saye musu bankwana. Kafin su bar garin, sai da Alhaji Zaidi ya sa aka biya da su wajen sayar da wayoyi. Ya sai musu zababbban waya tare da masa welcome back na sim ɗinsa. Bakinsa ya kasa rufuwa don murna. Godiya kuwa Alhaji ya sa shi ba adadi. Bayan sun kammala komai suka kama hanyar Kaduna. A can kuwa bayan su baba sun iso suka yi wasu Umma bayanin komai. Umma sai kukan tausayin Yasu take tare da rashin kyautatawa da ta yi masa. A gefe guda kuma kan ya haɗa idanu take da shi. Shigowarsu kenan cikin garin Sokoto misalin 5:30 ta yamma. A gari duk suke likis kamar inda aka yi shegen duka. Kuma cikinsu babu wanda ya san abin da ke faruwa a garin. Don ko waya ma tun da aka ɗauki hanyar doguwar tafiya nan babu wanda ya kula ya taɓa da fansa. Oga Saud ɗin ma kusan rabin tafiyar baccin sa ya ta kwasa abinsa. Yayin ɗin ma baccin sa yake. Ƙarar SS Jibrin ce ta ƙasar da shi. Jiya yana faɗin what kalar ɓatancin da ya masa kenan. Tan ya ji ya ce okay okay shikenan zan yi kamar yadda ka ce. Duk yadda suka kai ga zuba maka zafi kar ka sake ka ce musu ga inda muke. Saurarawa yi sannan ya ce to Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsalar.
Yana gama faɗa ka yanke kiran yana salati. Lokaci guda kuma ya saurin cire SIM card ɗinsa. Sawad, wanda ya fi SS Usman ƙosa son jin batu, ya ce da ƙarfi, "Jibrin, ka yi magana mana, me ke faruwa ne wai? Wani kalar ɓatanci ya mun?" Duba SS Usman ya ce, "Hello, please, na roƙe ka, ka faɗa min me ke faruwa, kar ka jefa ni cikin damuwa." A jiya zuciya ya sauke bayan an faka motar, sannan ya juyo yana kallon Sawad, wanda gaba ɗaya sai ka masa karanto sallar damuwar da ke shimfiɗe kan kyakkyawar fuskarsa. A hankali ya kwashe labarin komai ya gaya masa kamar yadda SS Abraham ya bugo ya sanar masa, sannan kuma ya ce su ma ɗin su hanzarta cire SIM card ɗinsu wanda aka san su da shi, don ana iya neman su, don idan abu ya tsamar za a iya bin diddigin layinsu. Har mai tafiya da baƙin ciki ne kawai ya shiga wanke wa Sawad fuska. Lallai Abba Mandar ya cika makirin gaske, ya fito ya nuna duniya cewa tabbas baya ƙaunar shi. SS Jibril yana nuna masa hotunansa da nasu Abba wanda ya yi searching a media, amma sa hankali Sawad baya gare shi. Can ya murmushi ya ce, "Jibrin Usman, ina tsammanin lokaci yayi da ya kamata a ce allura ta tono galma. Ba ta da ya a idon duniya, ina tunanin kansa yi wa lokacinsa ne ya ƙare. A yanzu lokaci ne yayi," ya faɗa da ƙarfin gaske. Duk sai suka ji tausayinsa ya lulluɓe zuciyarsu. Can ya ce a hankali, "Ku nemo min restaurant mafi kusa, mu saka wani abu a ciki, don yunwa nake ji sosai. Idan na ci zan samu ƙwarin gwiwa aiki, sannan mu san ta ina ne ya kamata mu fara. Amma ranka shi daɗe, ya kamata a ce ka bar da kama, kar ka manta fa na ce maka an baza ka a idon duniya, hotonka ya zaga ko ina, kuma an ce duk wanda ya samu ka za a bashi kyautar miliyan 1," cewar SS Jibrin. Ce da lips ɗinsa ya kana ya ce, "Babu zancen wani ɓadda kama da zan yi, amma zan da gyara fuskata gudun tozarci." Kafin sake cewa wani abu ya zara soyayya ɗinsa a cikin jakarsa. Ta lokaci na sanyi da kuma yamma ta soma kawo kai, sai gashi iska ta soma fitowa. Hakan ya sa ya amfani da wannan damar ya zura ta, sannan ya ja katuwar hularta ya rufe kansa da shi bayan ya cire hularsa ta Malam Bahaushe. Sunglass ɗinsa wanda baka iya ganin ƙwayar idon mutum ya saka tare da ɓata rai sosai ce, "Ku duba na yi kuwa?" Dariya suka saka tare da yaba takunsa, don zai yi wuya a kallo ɗaya ka gano shi. Wani gidan abinci suka gani mai suna Ɗanɗanon Kowa Restaurant. Da sauran SS Jibril ya fara SS Usman umarni su shiga wajen, dan shi ma ɗin ba ƙaramin yunwar yake ji ba. A daidai lokacin ne kuma Asma da sabon saurayinta Zayyad, wanda ya kasance abokin ango, suka shigo gidan abincin. Akwai dinner ne zuwa ƙarfe 8 na dare, kuma a gidan wannan abincin za su yi oda. Asma da feleke da kuma iya yin bala'i. Shi ta taso Zaid a gaban su zo su ɗanɗana tasting ɗin abincin cikan da aka yi musu. Idan bai haɗu ba kuma a fasa oda ɗin. Sawad sai riga su shiga har sun zazzauna, amma ba su kai ga oda ba. Sai ga su Asma sun shigo cikin tafiya jan hankali. Take takanta kanta a sama. Gabaki ɗaya mutanen restaurant ɗin suka juya suka zuba mata idanu. Hatta Sawad kallon ta yake ta cikin madubi. Amma sai faske kamar ba ita yake kallo ba. Ita kuma bata ma san da zamansa a wajen ba. Jikinta ne ba ta cewa ana kallon ta. Haka ne ya saka ta sanya hannu tana zare goggle ɗinta, kyakkyawar fuskar ta ya bayyana babu kwalliya. Wani gaye ya ce, "Wow, mai kyau." Kowa dai da ke wurin sai da ya complain a kanta. Sawad kuwa lokaci ɗaya ji kawai gabansa yana buga da sauri da sauri. Da ƙyar ya ce SS Jibrin ya kawo musu abinci su yi sauri su fita. Okay sir, a cewar Jibrin. A maimakon ya kira ɗaya daga cikin ma'aikatan restaurant ɗin, a'a, sai ya miƙe da kansa ya je inda suke. Kai kafin ya isa ya tarar da Asma tana musu bayanin kanta kuma sun shaida ta. Aƙalla su Nabil sun samu kusan awanni 3 kenan da durowa garin. Cike da tashin hankali ya nufo ɗakin Daddy nasu yana faɗin, "Daddy, kalli abin da ke yawo a garin da kuma social media. Hotunan Sawad nake gani. Ko ya yi yunƙurin kashe ƙanin mahaifinsa da kuma matarsa akan dukiya. Har ya yi nasarar yin gaba da miliyan 5." Daddy ya saurin karɓar waya a hannun Nabil. Ciki yana ɓari, tabbas Sawad ɗin ne ba wani mai kama da shi ba. Cike da tashin hankali Daddy ya ce, "Garin yaya haka? Nabil, me yasa zai haka?" Nabil ya ce, "Ni dama Daddy, kamar yadda na faɗa maka, wallahi ni ban yarda da guy ɗin nan ba. A rayuwar tana ɗauke da ayar tambaya a kanta. Ka duba ba komai idan zai yi ko zai faɗa sai ya rikitar da kai. Yau kusan kwanaki 4 kenan da faɗan mu. Don takura shi ne akan sai ya gama gaskiya ko shi ɗin wane ne. Shi ne fa ya rufe ni da faɗa. To har yau ko ɗaga wayarsa ban sake ba don ya ban haushi." A jiya zuciya Dad ya sauke sannan ce, "Kar mu zarge shi bayan ba mu san komai a kansa ba, sannan kar mu yi fushi da shi alhalin ba mu san gaskiyar lamarin ba. Haka kuma kar mu yanke kyakkyawar alaƙar mu da shi, don ga dukkan alamu na nuna yaron nan yana buƙatar taimako. Yanzu ba wai sai an jima ba, ka kira min shi idan layin zai shiga kenan." Sai kuma ya ji jikin shi yayi sanyi. Da ta Daddy ya amsa, amma bakun farko aka ce masa is not reachable. Kusan sau 5 suna gwada amma baya shiga. Can Daddy ya ce, "Yanzu gatan da za mu masa kawai shine mu sanya shi cikin addu'o'inmu." A ɓangaren Alhaji Zaidu kuwa, ya sa Yasir da mutanensa Sosai Umma ta nemi gafarar ɗanta, shi ma ɗin ya nemi nata gafarar, suka yi wa juna. Alhaji Zaidi ya tashi wuce ya cika su da 19 ta arziki, sannan ya ce idan an kwana biyu ya ya kawo masa takardunsa ya gani, idan ya so sai ya samu masa aiki yi. Umma har da ƙwalla ta zuba mata don murna ita da baba na ganin ɗansu ya samu gasa gashashe daga sama. Sannan ita kuma za ta so a ce Yasir ya auri Jalila don duk ita ce mabuɗin samun alkhairinsa. Amma ta yi alkawarin ba za ta sake matsa masa ba don ba ta son ta rasa ɗanta a dalilin bin son zuciyarta. Alhaji Zaid ya sha godiya ba adadi har sai da ce don Allah ku bar ni hakan nan. Sai yamma ya kama hanyar Abuja. Ta masu sauraron, nan ne za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Kaiton So, wallafar Hafsat Afnan, a madadin tashar White Blood Multimedia da ya ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Kar ku manta, muradin zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.